A ƙarshe dai an samu fahimtar juna tsakanin Fauziya D. Suleiman da kuma Ordinary President akan kuɗin da ta tara wanda za a taimaka wa Husaina. Al'amura sun kwaciɓe kan masu tara kuɗi don taimaka ma wannan baiwar Allah. Amma dai daga ƙarshe Ordinary President ya ce Fauziya C. Suleiman ta kira shi a waya ta kuma ba shi haƙuri akan rashin tuntuɓansa tun farko. Saboda haka a yanzu ya amince da a danka ma wannan baiwar Allah sama da miliyan 2. Amma kafin nan ya sake bita akan wannan batu yadda ya bankaɗo wasu munanan ayyuka da MS Adamu ya ce ya aikata. Ya ce ya taɓa sawa ma an rufe wani limami sakamakon cewa ya ce a jira shi kafin a tsaida sallah.
Jama'a, na dawo da Husaina, matar Seaman Abbas, matar da aka zalunce ta, aka zalunci mijinta, wanda ba ta da kwanciyar hankali, wanda aka kulle mijinta shekara 6 yana kulle har ya kai ga ya haukace, ya samu taɓin hankali. Ba a prison ba, a guard room ɗin sojoji. Course mate ɗin shi sun zo sun ce Navy ba su da hannu a wannan abin. Cewan shi MS Abbas da yake shi ba Navy ba ne, soja ne. MS Adamu, thank you, MS Adamu shi ya yi wannan abin. Kuma labaran da muka samu akan MS Adamu ba su da kyau ko kaɗan. Waɗanda suka, akwai wanda ma ya ce shi MS Adamu ya taɓa sa an kulle limamin masallacin Juma'a saboda wai a yadda aka ce mana ya ce a jira shi kafin a yi sallan Juma'a a bariki. Har lokaci ya nemi ƙurewa, liman ya tada sallah, a yanda muka samu labari. Ga wasu labaru daban-daban daga Mando inda ya fara zama. Amma duk wannan ba shine damuwa na ba. Baiwa Allah nan ta gama kai kuka duk inda ya kamata ta kai kuka. Akwai sanatan da har ta je ta riƙe kafan shi tana kuka, ya yakice kafan shi ya bata guri. Duk bata faɗi a nan ba. Akwai abubuwan da na ce kada ta faɗi, saboda shi faɗin ma bai da amfani. Kawai tunda Allah ya kawo ta nan, roƙonmu ga Allah shine a sako mijinta. Baiwa Allah nan bata zo domin a tara mata kuɗi ba. Na san labarinta akwai tausayawa, akwai abubuwan tausayawa a cikin labarinta, kuma mutane da yawa sun yi yunƙurin duk yadda za su taimaka mata da kuɗi. Akwai halin da mutum ke shiga, kuɗi ba yi da amfani gare shi. Ba lauya muka ce za mu ɗauka aka rasa kuɗin ɗaukan lauya ba. Ba rashin lafiya ne take fama da shi da ake neman kuɗin asibiti ba. Matan nan abin da ya kawo ta, yadda za a saki mijinta da aka kulle shekara 6, shekara ɗaya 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 guda shida, har 'ya'yanta guda biyu suka mutu. Wulakanci ya kai wulakanci. Ɗan 'ya'yan da ta haifa jinin wannan Seaman Abbas ɗin, ta je asibitin da matan abokan aikin mijinta suke zuwa ana duba 'ya'yansu, ita ta je an ƙi kula ta, haɗa na farko ya mutu, na biyu ya zo ya mutu bayan sati 2 tsakani. Baiwa Allah nan abinci wannan in na bata, wallahi da ƙyar take yadda ta ci abinci, sai na nuna ɓacin raina take yadda ta ci abinci. Wannan baiwa Allah ba abin a tausaya mata ba ne? Sai aka wayi gari wa'yansu da Allah ya sa abin ya taɓi rayuwarsu suka ji abin ya sosa masu rai ba ta daɗi ba, sun taya ta baƙin cikin wannan abin, suke ganin watakila in aka taimaka mata da kuɗi za ta ɗan ƙara samun sauƙin rayuwa. Suka yi yunƙuri. Ina wannan baiwa Allah da take aiki da Arewa 24, wanda nake mutane suka yi mata shaida nagari, suka ce ai mutum ya kirki ce. In fact suna a taƙaice ma suna kokwanton In ma wannan page ɗin nata ne, ni me sunanta ne ko baiwa Allah nan?
Fauziya.
Fauziya wane? Dajiya, in kana kusa. Eh?
Fauziya D. Suleiman.
Fauziya D. Suleiman. Da ita wannan ta more tarbiya, ta kuma tana da hankali. Jiya akwai wani bawan Allah da ake kira Waziri Wash, a Kaduna yake, amma aiki ya kai shi Kano, yana tare da Arewa 24. Ta bi ta hanyar shi ta buga min waya don ta nemi ya bata lamba na, ta ce a'a, ya ce ya bata lamba, ya ce a'a, ba zai ba da lamba ba. Sai ta bugo ta wayan shi, ina ɗauka, muka gaisa, sai ya ce ai Fauziya D. Suleiman ce take so ta yi magana da ni. Na ansa waya, na ɗauka ita ma za ta zaƙe ta yi abin da wannan yaron ya yi. Ta fara da ba da haƙuri, ta ce ita mutane ne suka yi ta tagging ɗinta a kan ita ma ta ce wani abu kuma a san yadda za a taimaka wa matan nan. Ta ce gaskiya ta yi kuskure da bata tuntuɓi matar ba, bata tuntuɓe mu ba, don Allah a yi haƙuri. Baiwa Allah, mutum mai kirki, don Allah mu tafa mata, don Allah. Ta ce kuma a yanzu haka da muke magana akwai naira 2,100,000 da aka riga aka tara. Ta ce muna yin magana akan cewa ba da yawunta aka ce a tara kuɗi ba, ita ce abin da ya kawo ta haƙƙin mijinta a sako shi. Ta ce ana faɗi, ta je ta yi shashare, wanda Turawa ke kira deleting, ta yi deleting duka post ɗin da ta yi. Ta ce yanzu akwai 2,100,100. Na ce to ta bari zan yi wa Husaina magana, ta yi haƙuri ta anshi kuɗin daga gare ta. Husaina, na miki magana ko ban miki magana ba? Na baki haƙuri?
Good morning, Ordinary President. Good morning, Brekete Family.
Turanci zaki yau?
A'a.
Malama, na miki magana ko ban miki magana ba?
Ka mun magana.
Na roƙe ki, na ce don Allah ko ba za ki anshi kuɗi hannun kowa ba, ita wannan nan Fauziya wani D. Suleiman, ki yi haƙuri ki anshi kuɗin hannunta, ko ban ce miki ba?
Ka gaya mun.
Daga baya na kira shi Waziri da daddare, na ce mishi na gaya ma Husaina ta yadda, na roƙe ta ta yadda, amma ba za a anshi kuɗin nan ba sai mun yi sanarwa, jama'a su tabbatar da cewa kuɗin da ya zo daga gare ta shine Husaina, shine kaɗai kuɗin da Husaina za ta karɓa.
Daga ƙarshe ita ma Husainan ta yi godiya wa Fauziya D. Suleiman.
Ina godiya da Fauziya D. Suleiman.
Na Arewa 24.
Na Arewa 24. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya ɗaukaka ki a duk inda kike. Allah ya kara zuri'arki a duk inda kike. Taimakon da kika yi a kaina, na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ka tsare ki, Allah ka kiyaye ki a duk halin da kike ciki.
Amin.